Al'umma, ina mana fatan alkhairi, musamman ciyamomi na gidan solo. Wannan bidiyo da zan yi ya shafe ni, ya shafe ku, akan masu yaudarar mu, 'yan solo masu kiran mu tura musu kuɗi kuma ba za su zo ba. Ƙarshe su cinye kuɗin ba labari. To don Allah, duk wanda ya ga wannan bidiyon ya sharing ɗinsa. In dai ɗan solo kai ba munafiki ba ne, kai sharing ɗinsa in baka cikin ɗaya daga cikin wa'ancan. Haka ciyaman ɗin gidan solo, in dai kana kishin mu, to kai sharing ɗin wannan bidiyo ɗin har ya isa ga saƙon inda muke so ya isa. Duk ɗan solon da ya san ya ci kuɗin mu ba tare da ya zo gidan mu ba, to ya turo mana da haƙƙin mu. In kuma ba haka ba, za mu fara kafa hoto muna tura a duniya kowa ya ganka. Yawwa, don haka duk wanda in kin san kin ci kuɗin mu baki zo ba, ko ka ci kuɗin mu baka zo ba, to ka dawo mana da kuɗin mu. In ba haka ba, za mu dinga ɗauko hotunan ku ɗaya bayan ɗaya muna kafewa duniya tana gani. Daga Facebook, TikTok, Instagram, za mu dinga kafewa ko ina a ganku. Saboda wannan cin amana ne, zamba cikin aminci. In mun ƙyale ku, akwai ranar yawma tubulis sirati, ranar tonon asiri, ranar da zaka je baka da komai kuma sai ka biya wannan haƙƙin. Gare yau in kana da damuwa ne, a'a ciyaman, ina da matsala kaza, da Allah tura min kaza, sai mu tura ma. Me a ciki? A banza ma muke zuwa mu kashe kuɗin. Amma haka za ku dinga zuwa kuna mana wulaƙanci, muna tura muku kuɗi kuna cinyewa. Wannan wani irin abu ne? Wani irin wulaƙanci ne? In ka ci haƙƙin wani ka zauna lafiya, na wani in ka ci ba za ka zauna lafiya ba. Ballantana haƙƙi daidai da ƙwayar zarra, daidai da ƙwayar zarra an ka ci ba naka ba, ka san ba naka ba ne, kuma ka san sai ka yi amansa. Amma fi sabilillah, ku dinga mana wulaƙanci ko da yaushe, ku dinga kiran muna tura muku kuɗi, ku tura mana, mu tura muku kuɗi ku ƙi zuwa, mu tura muku kuɗi ku ƙi zuwa. Wannan wani irin wulaƙanci ne? To duk wanda ya san ya ci ya dawo da shi. Duk wanda ya san ya ci ya dawo da shi. In ma baka da shi, kira ka nemi afuwa kuma ka kiyaye. Dan daga yanzu ba za mu bari ba wallahi. Mun dinga bidiyo muna auna kenan. Wannan episode 1 ne, saura episode 2. In dai ka san kai ba munafiki ba ne, ba ka ɗaya daga cikin masu cin kuɗi, to kai mana sharing ɗin bidiyon nan. In kuma kana ciki, to shikenan, kar Allah ya sa ka sharing ɗin. Kai kuma ciyaman, in dai abin da na faɗa gaskiya ne yana ma zafi, to kai ma kai mana sharing. Duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon, to ya sharing ɗinsa zuwa gaba, ya sharing ɗinsa zuwa gaba. Salamu alaikum, ina nan zuwa episode 2.